Ta je ta kunto dodon da yake ba mai gidanta kuɗi. To ku biyo mu cikin labarin kai tsaye ku ji abin da ya faru da baiwar Allah nan. Ita dai wannan sunanta Lantana. Lantana yarinya ce mara jin magana, wacce in dai an faɗa mata ba ta jin maganar kowa a garin nan. Tom, sai dai garin yana da matuƙar kyau sosai, kuma sannan akwai abin alfahari. Mutanen suna rayuwa ba ruwansu da kowa. Sai dai Lantana duk duniya ita kuma tana so ta ga ta zama babban tela. Tom, wata mata maƙociyarsu mai suna Lami. Lami ta iya ɗinki sosai, sai dai kuma Lantana wannan ɗinkin yana burge ta. Don haka kurin take shiga gidan su Lami ta je ta ringa ganin wannan ɗinkin. Ita babban burinta ya za ta zama tela, kuma sannan wannan ɗinkunan da ake yi suna burge ta. Sai Lami take cewa, to Lantana, in dai kina buƙatar ɗinkin mana, ki yi wa babanku magana ko babarku, akwai wani mai gidana sai na je na mai magana. Nan fa Lantana ta ce okay, to babu damuwa, in dai baban namu ya dawo zan sanar da shi. To akwai wata yarinya a gidan Lami, babba ce ita ma kuma budurwa ce, don suna gaisawa da Lantana sosai a cikin garin nan, don sosai ma mafi akasari suke yawon su. Tom, babansu ya dawo da daddare kenan. Sai Lantana ta je ta samu babansu, ta ce, baba, ina wuni? Ya ce lafiya lau. Da ke babansu yana da tsauri a cikin garin nan, bai fiye so 'ya'yan suna fita suna yawo ba haka kurin. Sai take cewa, wallahi baba, wannan zaman da nake ba na jin daɗin shi, tunda ni kaga yanzu ba aure zan ba, kuma na gama islamiyya, na yi boko na yi secondary school, kuma kaga yanzu ba aure zan ba tunda Allah bai kawo min miji ba. Dan Allah ina buƙatar alfarma a banni Lami, na Allah za ta kai ni in fara koyar ɗinki a wajen mai gidansu. Sai baban zai ce, a to ai wannan ba matsala, wannan ai abin alfahari ne, da tun wuri ma kin zo kin gaya min, ai da tuntuni na neman miki. Sai ya ce ba ki da damuwa ‘yata, tashi ki je, Allah miki albarka. Daga nan tana tashi sai dai ta samu babarsu ta ce, mama, yanzu fa na yau baba maganar wajen ɗinkin nan kuma ya amince, bai ce min komai ba. Sai babarsu take cewa, to ai daman ba abin da zai ce miki, amma ki mai da hankali. Kwatsam washe gari bacin sun yi haka da iyayenta, sai ga Lami nan ta zo wajen Lantana. Sai Lantana ta ce ina kwana? Ta ce lafiya lau. Sai ce to yanzu kin shirya? Sai ta ce eh. Sai suka tafi wajen mai gidan Lami. Mai gidan Lami wannan mutumin da ya dattijo ne, ko kuma a ce dai saurayi wanda bai manyanta ba. Sai Lami tana zuwa sai ta ce na wuni? Sai ce a lafiya lau. Wai Lami, daman kina garin nan? Ta ce wallahi ina nan. To 'ya'yan naki? Daman Lami dai ta girma wannan mai gidan nasu, daman dai da girmanta take zuwa koyar ɗinki kuma har ta iya. Sai ta ce don Allah wata alfarma nake nema a wajenka, wata ‘yata na kawo maka, don Allah za ta koyi ɗinki. Sai ya ce to okay, ba damuwa, amma dai kin san dole an kawo yaro akwai abubuwan da ake siya mai ko? Sai ta ce eh, ai na san wannan, tun da haka ma tuntuni ai mun siyo. Sai ya ce to da me da me kika siyo mata, kuma dai kin mata bayani akan dokokin shagon namu ko? Sai ta ce na yi mata, almakashi ne dai da abubuwan man keke da komai da komai mun siyo. Sai yake cewa to shikenan, ni yanzu dokar shagona, tunda ke mace ce zan bari ki ringa zuwa ƙarfe 10, kuma duk ranar Asabar da Lahadi ranar ban fiye aiki ba, muna fitowa dai amma dai ban fiye aiki ba. Ya ce to shikenan, ga ta nan mun ban maka. Sai yake cewa to ba matsala, shikenan Lami, a sauka lafiya. Daga nan suka rabu lafiya. Sai yake cewa Tom, ki ɗauki wannan tsintsiyar da Allah ki share mana cikin shagon nan. Ya ta share, tana sharewa sai Lantana ta dawo gida. Bacin ta dawo gida da magariba kenan, sai ta ga shadda babansu ya shigo gida kenan. Sai yake ce mata to ya wajen ɗinkin? Sai take cewa wallahi wajen ɗinki lafiya lau, komai da komai an yi. Ya ce to ba matsala, dan Allah ki mai da hankali. Daga nan ya koma gefe ma ya ci gaba da ɗan daddanna wayarsa yana dudduba labarai dai na abubuwa iri-iri. Sai ga babarsa nan ta dawo daga unguwa, take cewa a Lantana ya ɗinkin? Take cewa wallahi ɗinki mama lafiya alhamdulillah. Washe gari tana yi ta yi wanka ta ci kwalliyarta da sassafe, irin saurin nan take. Sai mai gidan ya ganta da sassafe, daman shi a shagon yake kwana. Sai ya ce a'a, ya na ganki da sassafe ke na ce ki dinga zuwa ƙarfe 10? Sai ya ce oh, ni fa na gane ku duk sabon zuwa dama haka yake. Sai ya ce ki shigo. To wannan mai gidan nasu shi daman asalinsa Babban mai asiri ne, don yana da wani dodo wanda yake ba shi kuɗi. Daga nan sai Lantana ta ga wannan mai gidan nasu ya tafi can cikin wani ɗan ƙaramin ɗaki, ya shiga ya fito da kuɗaɗe. To Lantana sai take mamaki, shi wannan mutumin yana da kuɗaɗe haka ne da ya je ya ɓoye su a wannan ɗakin, kuma sannan ya zo yake wannan ɗinkin? Lantana abin ne yake bata mamaki. Sai daga da zarar yamma ta yi, sai ta ga wannan mai gidan nasu ya tashi ya shiga can cikin wani ɗan ƙaramin ɗaki, sai daga kuma ya fito da manyan kuɗi. Kuma daga lokacin da ya fito da manyan kuɗin nan, sai ya ce musu ya tafi sai gobe. Daga nan fa Lantana ta fara tunani, take cewa to in dai yana samun waɗannan kuɗaɗen, me yasa yake wannan ɗinkin? Lantana dai tana da saurin fahimtar abu. Daga nan dai ta share ma abun. Sai wasu 'yan cikin shagon sai take tambayar su, sun haɗa group za a ɗan yi wani design ɗin abu, an zauna ana ta tattambayar juna. Sai take cewa wai dan Allah kun gani baƙuwa ce a cikin wannan shagon, kuma dan Allah ina buƙatar wata tambaya da nake so na muku, dan Allah ku bani amsa. Sai ɗaya wata yarinya mai suna Maryam. Sai Maryam ta ce muna jin ki, tunda kika zo ai baki kula kowa ba. Sai da ke ga ana practical ɗin abin da za a yi sannan za ki yi mutane magana. Sai Lantana ta ce Allah Allah ba ku haƙuri, kun san ni baƙuwa ce, kuma a lokacin da ka zo baƙunta ai ba lokacin ake kowa magana ba, kuma da na shigo ai na gaisa da ku. Sai suka ce to muna jin ki. Sai ta ce don Allah na ga mai gidanmu idan yamma ta yi yana shiga cikin lungun can, ko kuma in ce cikin jejin can, yana shigowa wani ɗan ɗaki, wai don Allah me yake yi? Sai suka ce cap, wai bai miki wani akan wannan abun ba? Ai wannan ɗakin tun da muka zo mu taɓa gani kowa ya shiga ba, ba maza ba mata, ba wanda yake zuwa wajen nan. Ke daga zuwa ma sai ya hana shiga wannan ɗakin. Ke mun yi mamaki ma da bai hana ki ba. Daga nan fa Lantana ta ɗau ƙudurin lallai sai ta shiga fa cikin wannan ɗakin ta ga me yake faruwa. Kwatsam wata rana wannan mutumin mai gidan nan nasu ya gama ɗinki kenan, sai ya tashi sai ya bi wannan hanyar. Nan fa Lantana tana ankare da shi. Daga nan sai ta biyo bayansa. Tana biyo bayan shi saɗaf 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 yana tafiya, sai ta ga ya shiga. Tana gani ya shiga, kawai ta ga ya ciro wani abu ya bubbuɗe yana tsafe-tsafe. Nan fa Lantana ta yi mamaki, sai abin ya bata tsoro ganin yadda ta ga ɗakin ya yi haske, yana tsafe-tsafe yana faɗar wasu irin maganganu. To Lantana tana da saurin hadda, daga nan ta haddace wannan maganan. Kuma sannan a gaban idonta da ya faɗi wannan maganganun, aljanin nan ya fito kwatsam yana magana da shi, kuma ta ga yadda wannan aljanin ya ebi kuɗaɗe ya ba wannan mai gidan nata. Daga nan fa Lantana sai ta dawo cikin shagon nan. Sai Maryam take tambayar ta wai ina kika je? Sai ta ce wallahi ba inda na je, kawai na zagaya nan baya ne na yi fitsari. Kawai sai wata kwastoma ta shigo, za a gyara mata wani gyalen ta ya yage. Ta je ta hau adaidaita ne, hannun adaidaita ya riƙe mata gyalen ya yage. Sai Lantana ta karɓa ta gyara mata. To Lantana tana ta tunanin wannan abin. Ita lalle fa sai ta shiga cikin wannan ɗakin ta yi wannan addu'o'in da wannan mutumin ya yi, ta ga ita ma ko zai bata kuɗi ko ba zai bata kuɗi ba. Lantana dai tana so dai ta yi wannan abun. To dama Asabar da Lahadi ba sa aiki. Kawai sai Lantana ta ce kai, har ta yi biyo hanya za ta shiga. Kawai sai ta juya sai ta tafi gida. Tana tafiya gida, to akwai wata ƙawarta mai suna Bilki. Sai Lantana ta je ta samu Bilki, ta ce Bilki, wata magana nake so mu yi da ke dan Allah. Ita ce magana wace iriya? Wallahi mai gidanmu ne daga yana shiga cikin wani ɗaki yana wani tsafe-tsafe, kuma sannan in yi tsafin sai in ga ya fito da kuɗi. Tom, kuma ki duba ki ga yanayin ɗinkin da muke, sai mu zo a bamu 10,000, 5,000, amma duk da haka baya damuwa. Wani lokacin ma ban mana kuɗin yake, duk bai damu da wannan kuɗaɗen ba. Sai Bilki take cewa to yanzu ke menene? Ta ce wani ɗaki ne na ga yana shiga yana yin wasu irin wasu abubuwa. Sai take cewa to yanzu ke mai tunaninki? So nake na shiga in duba. Sai Bilki take cewa in zan baki shawara, ki haƙura ba sai kin je ba, ki ci gaba da ɗinkin ki. Lantana washe gari ta yi wanka kenan, sai ta zo a latti ma ƙarfe 12, sai ya fara yi mata faɗa. Me yasa za ki zo wajen aiki yanzu? Eh, kaza kaza. Ta ce wallahi matsala aka samu, na tashi da ciwon kai. Daga nan sai ya rabu da ita, sai ta zauna tana zama akan keken nan. Sai wajen ƙarfe 1 kowa ya tafi break. Kawai Lantana sai ta zauna take tunani, take ta tunani, ita lalle sai ta shiga wannan ɗakin.
Daga nan sai ya tashi ya shiga wannan ɗakin. Yana tashi da ya shiga ya gama addu'o'in nan, to ta ga fitowarsa lokacin da ya tafi. Lantana sai ta ce wallahi lalle sai ta shiga. Lantana sai ta shigo jejin nan a hankula a hankula, tana tafi tana jin tsoro, tana juye-juye, gabaki ɗaya ta ɗau kyarma, kuma sannan gumi ya biyo mata ta ko'ina, ta rasa yadda za ta yi. Da ta zo bakin gidan sai ta tsaya, sai ta fara waswasi, sai ta samu ƙofar sai ta ɗan buɗe sai ta leƙo. Da ta leƙo sai ta koma can dai, sai ta ƙara wani tunani ko sai ta ƙara buɗe ƙofar. Tana buɗe ƙofar sai ta shiga. Tana shiga sai ta jiga cikin ɗakin ya mata wani iri, ta ga duhu. Tana ganin duhu to ba ta tsoro ba. Tana yin gaba sai ta ga wani haske. Tana haske sai ta janyo abubuwan da yake amfani da su, sai ta fara wannan addu'o'in. Tana farawa sai ga wannan aljanin na ya fito, sai ta gan shi a gaban, sai ta tsorata. Sai ya ce albarkaci ɗaya za ki ci, amma da sai na kashe ki, saboda ke baƙuwa ce a wannan wajen namu, kuma sannan me ma ya kawo ki wajen nan? Daga nan ta tsorata ta fara ba shi haƙuri. Sai ya ce tom zan haƙura, amma rawar kanki ya yi yawa, ki daina ganin mutane suna abu ki ce lalle sai kin gani. Sai take mamakin yadda aljanin ne yake faɗa mata wannan maganganun. Daga nan ya ɓace sai ta fito. Tana fitowa sai zazzaɓi ya kama ta. Nan fito kwana 2 sai Lami ta shigo gidan ta duba Lantana. Daga nan Lantana take faɗa wa Lami abin da ya faru. Sai Lami ta ce ai tunda muke tare da shi ba mu taɓa kula da wannan abun ba, amma kuma mun ga yana ɗebo kuɗi. Daga nan duk taurin kanta Lantana ta sauke. Tom daga nan dai Lantana bata ƙara zuwa wajen ɗinkin nan ba, kuma sannan aka nemo mata magunguna. Ganin aljannin nan da ta yi ta dawo ta daina rashin jinta, kuma sannan an bata magunguna hayyacinta ya dawo jikinta. Tom me kuka fahimta a wannan labarin nan? Duka duka dai anan muka ƙarshen wannan shiri nan. Kada dai ku manta ku danna subscribe ta mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu naka muku zafafan ayyukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode.